Yayin da ake sa ran kotun ƙolin ƙasar za ta ci gaba da sauraron ƙarar da wasu gwamnonin jihohi suka kai gabanta game da wa'adin babban bankin ƙasar na dakatar da amfani da tsofaffin takardun kuɗin naira. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya bi sahun takwarorinsa gwamnoni a wannan ƙara. Gwamnonin waɗanda suka haɗa da na jihohin Kaduna da Zamfara da kuma Kogi sun buƙaci kotun ƙolin ta taka babban bankin birki game da wa'adin nasa. A tattaunawarsu da Ibrahim Isa, gwamnan jihar Gombe ya ji takaici matsalar da ake fama da ita ta ƙarancin bankuna a arewacin Najeriya da kuma halin kakanikayi da maganar canjin kuɗin ta jefa al'umma.
Wannan abu da aka kawo, talakan da yake ƙauye wani saboda biyan bukatunsa, mutum ya sai da buhunsa na masara ko ya sai da tunkiyarsa ko akuya ko saniya saboda zai aurar da yarsa ko kuma zai suna a gidansa, ya kasance ya kawo ɗan kuɗin ya shigar wanki amma ya kasa fidda su. To kaga an shiga tashin hankali, nan babu can babu, an mana ɗaurin has. To kusan arewacin Najeriya nan kaf ga baki ɗaya haka yake ciki. Kuma wanda suka faɗa ba su gaya shugaban faɗa ƙasa gaskiya ba. Hasali ma ba su buga kuɗin nan wadatacce yadda za a yi ba ni gishirin ba kamar da in ka kawo naka naira 5,000 ya kamata a baka 5,000 ɗinka a take ka canza suka tafi. In kuma ba haka ba, buƙatar da muka ce shine a bar waɗannan takaddun kuɗi kala biyun nan su tafi na wani lokaci har iya lokacin da Central Bank ta iya tana da kuɗin nan don ya kasance an canza shi. To amma sai aka yi mana dukan 'ya'yan kaɗanya, duk ana hangen kowa ɓarawo ne, an tara kuɗi a gida kuma sun san ɓarayin.
A taron da kuka yi na Majalisar Koli da ke ba da shawarwari ta ƙasa, wani matsayi ne kuka cimma akan wannan? Gwamnati ta ce tana kan bakanta ne ko magana shari'a ta sha gaban komai?
Ta ai kotu kotun koli ne, daga ita sai Allah ya isa. Daga bankin har shugaban ƙasan har mu gwamnonin, kowa ya wajaba a kansa ya bi hukuncin kotu. Amma aiwata doka sai an sa ido. Saboda haka abin da kotu ta faɗa, saboda wasu gwamnatoci sun kai ƙara, ya kamata a bi shi kafin kotu ta yanke hukunci. Saboda haka mu dai mun faɗa, kuma dama matakin ita wannan majalisar kolin shawara ne.
To ganin wasu jihohi ne suka kai wannan ƙara, shin jihar Gombe da wani tunani da take yi irin wannan?
Ai dukan mu gwamnoni ne muka ɗau wannan matsayi yawa, saboda haka jihar Gombe ma tana ciki. Ai mu ne muke tare da al'ummar mu, muka san matsalar da al'ummar suke ciki, kuma wannan damuwa ce babba. Ba muna wani kalubalantar gwamnati ne don saboda son kanmu ba. Malam Ibrahim, bari ga maka, a shekarar da aka yi cewa duk wani banki na kasuwa sai yana da jari na biliyan 25, kusan arewacin ƙasar nan kaf gabaki ɗaya fita daga tsari na bankuna na Najeriya. Yanzu kashi 85% na tsarin bankin Najeriya yana jihohin kudu maso kudu nan, musamman jihar Delta. Wannan al'amari abun a duba ne. So su kaɗai ya kasance su za su juya akalar tattalin arzikin Najeriya, mutum miliyan 200, akwai damuwa, akwai tashi hankali. Allah sauke.
To kana nufin a sassauta dokar kafa bankin ko kuma al'ummar Arewa ta matsa kaimi ita ma wajen kafa nata bankuna?
Ta ai arewan nan ba za mu tafi fa kafaɗa kafaɗa da dukkan wani sashi ba sai mun tsaya da gaske, domin an daɗe an bar mu a baya. Bari mai da kai kuma baya can a shekarar 1957 da aka kawo kuduri na magana a ba Najeriya 'yancin kai. Sardauna tashi yayi da su Tafawa Balewa suka ce a mu arewa ba mu shirya ba, saboda haka a ba da lokaci don mu shirya. Aka saurare su, dole sanda aka ɗaga sai zuwa 1960. To yanzu me zai hana ba za mu yi ba? Ba mu da hali. Ƙauyukanmu nan kaf babu abun da ake kira network, wadda da shi ne za ka tura kuɗi a cikin waya, wani ya gani a wani gu a ce shi ma ya samu kuɗin ka a sake maka kaya. Mutanenmu ba su da ilimin da za su sarrafa wannan. Ai da ake cewa sai kowa yana da account, to a inda baka da wankin ta ya za ka yi kai account ɗin?
Gwamnan jihar Gombe kenan Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.